والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan rana ta Juma'a, ranar da ya wajabta wa dukkan musulmi, namiji mai hankali, mazaunin gida mai lafiya, ɗa ba bawa ba, ya halarci wannan sallah bisa wajibi, ba sunna ba, ba mustahabbi ba, ba abin ganin dama ba. Saboda idan muka yi ta, sallah azhar kuma ta faɗi a kanmu a madadin wannan sallah da muka yi. Saboda muhimmancin sallar Juma'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa wata sura a cikin Alƙur'ani Suratul Juma'a, kuma aka yi bayanin Juma'ar a cikinta. Babu wata rana daga cikin ranaku guda bakwai da ta samu suna na sura guda a Ƙur'ani sai Juma'a. Saboda haka wannan rana tana da muhimmanci. Akwai wani lokaci ranar Juma'a da ka yi addu'a Allah ya karɓa. Yaushe ne? Bayan fitowar alfijir ne? Bayan sallar asuba ne? Bayan hantsi ya yi ne? Bayan sallar azahar ne Juma'a ɗin, ko la'asar? Waɗannan lokuta, Ila Idris da sauran magabata nesa da kusa da suka yi wa musulunci aiki, muna addu'a Allah ya kai rahama kaburburansu, Allah ya sa sun huta. Jagoran wannan ƙungiya, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, bakin rai bakin fama, muna addu'a Allah ya yi wa malam gudunmawa da kariya da dukkan mataimakansa nesa da kusa, matakai daban-daban na aiki. Allah ya yi musu taimako, ya yi musu gudunmawa, ya sa aljanna ta Firdausi ita ce makoma gare mu gaba ɗaya. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi duniya da lahira. To, kamar yadda muka saba ya jama'a, kowane mako majalisa ta malamai da limamai mukan yi zama mu ce menene damuwarmu. A nan ne ake kawo shawarwari da damuwoyi, ƙarshe mu sanya maudu'i wanda za mu yi wa'azi a kai, nasiha ga junanmu da huɗubobi da sauran wa'azantarwa da za mu yi wa juna, wa'azi na gyara kayanmu mu mu. To Allah taimake mu. To wannan makon ma an zauna, kuma da yake shi addinin Musulunci addinin duniya da lahira ne. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani mai girma ya ce, "Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ard." Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, wabtaghi dar al-akhirah, ka nemi gidan lahira, fima ataka Allahu, cikin abin da Allah ya baka a duniya ka nemi lahira da shi. Duk wanda ka sani ya samu wata baiwa a duniya, sai dai in bai gane ba ko kuma bai gode wa Allah ba, amma wallahi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, wanda duk yake so ya ƙididdige ni'imomin Allah a gare shi? Wallahi ba zai iya ba. Haka Allah ya faɗa. Saboda haka, mu gode wa Allah da ni'imomin da ya yi mana. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab." Daga cikin mutane akwai masu neman duniya kawai, su ce lahira ko oho. Ko ba su faɗa da baki ba, idan suka yi watsi da al'amarin lahira a aikace, to kamar sun faɗa da baki ne. Su a ba su duniya kawai, a lahira ba su da rabo. Wasu kuma waɗanda Allah ya yabe su, su ne masu cewa, "Rabbana atina fid dunya hasana." Ya Allah, ka ba mu hasana a duniya. Me hasana? Duk abin da rai yake so, zuciya take ƙauna, ɗan adam na bukatar sa, shine hasana. Wa fil akhirati hasana, a lahira ma ka ba mu hasana. Menene hasanan lahira? Shiga aljanna da ganin Allah. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Wanda suka kyautata a duniya suna da kyautayi a lahira. Me kyautayin lahira? Shiga aljanna. Me ziyada? Ganin Allah. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fuskoki a wannan rana suna cikin ni'ima saboda masu kallon ubangijinsu ne su waɗannan fuskoki. Allah sa muna ciki. Shiga aljanna bai kai ganin Allah daɗi ba. Fushin Allah ya fi wuta zafi. Allah kiyaye mu da fushinsa, ya haɗa mu da aljannarsa da rahamarsa. To jama'ar musulmi, da yake mu musulmi, Allah ya yi mana baiwa da yawa. Domin me? Domin addininmu ba abin da bai faɗa ba. Addinin da yake gwada maka yadda za ka yi fitsari da kashi, addinin da yake gwada maka yadda za ka shiga kasuwa da yadda za ka fita. To in aka tsaya a nan ma, ai ka faɗi sauran da kanka. Saboda haka, ma farraqna fil kitabi min shay, ba mu rage komai ba a Ƙur'anin nan. Ko dai Ƙur'ani ya yi bayani dalla-dalla, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara bayani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Jama'ar musulmi, aƙida ita ce babbar ko babban jigo na addini. Idan mutum ya rasa aƙida, to ya rasa dukkan rabo na duniya da na lahira. Allah kiyaye. Aƙida ta salafus salih, idan mutum ya rasa ta, to duk abin da ya samu sunan abin aikin banza. Saboda haka wajibi ne a kanmu mu tsaya akan aƙida. Wasu tafiya ta fara nisa, sun fara dawowa baya, reverse. Wai za a gama ne? Ta, ka ɗauka tafiyar ta gamawa ce? Ai sai dai ka gama ka barta, wasu kuma su kama. Ya ce, to har yanzu dai ba a gama ba. Wallahi wannan tafiya, wanda ya tafi ga Allah shi ya gama. In ya tafi cikin nasara da aƙida mai kyau, to ya yi sa'a, rayuwa ta yi kyau. In abu ya daɗe, shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya yi ta turo manzanni, ya yi ta turo manzanni. Manzanni fa, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, da suka ƙi bin kiran da Allah ya sa ya yi, Allah ya halaka duniya da ruwan dufana, aka shiga jirgi, muminai su kaɗai ne a jirgin. Kowa kafiri ya nitse ya mutu. Rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Haka Allah ya amsa addu'arsa. Don Allah ya ce masa, ya Nuhu, innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Nuhu, an gama imani, ba za a sake ba. Allah, tunda an gama imani, a halakar da su in huta. Allah ya karɓa, ya halakar da su. Aka shiga jirgin ruwa, muminai zalla, muwahhidun, mukhlisun. Amma da aka je fastawat alal Judi, wannan jirgi yayi birki a wani wuri da ake cewa Judi, aka fito aka sake sabuwar duniya da muminai zalla. To da ai zaka ce to ya kamata a sake lalacewa kuma? To amma wallahi sai aka sake lalacewa, aka sake turo annabi. Haka aka yi ta yi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake ba annabi ba manzo bayansa, to shikenan yanzu ba wani wannan annabi da zai zo ya ce kun lalace, bari a halakar da ku a sake wasu. Babu wannan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ulama warathatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, walakin warathu al-ilma, wa man akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Malamai na sunna mukhlisun, al'ulama al'amiluna, malamai masu aiki da sunna su ne magada annabawa. Idan ka ga mutum ya zagi malami, to da annabi yana garin watakila, ba watakila ba ne zai zagi annabin. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce malamai magada annabawa. In ka mutum yana tafe da magajinsa, idan ka zagi magajin, to ai za ka zagi uban ma. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka zagin malamai wato ba kyau, naman su guba, in ji wani malami ya ce naman malamai guba, wanda ya ce sai ya mutu. Mutuwa iri-iri ce, wata a tsaye, wata a kwance, wata mutuwar a zaune. Wallahi naman malamai guba. Allah taimake mu, Allah kiyaye mu. Jama'ar musulmi, yan uwa, muka zauna muka ce to gaskiya an fara ruwan sama. Da yake addinin namu sai an ci an sha a ji daɗin yin sujjada da ruku'u. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma ka taɓa ganin wanda ya kwana 7 bai ci ba bai sha ba, kuma lafiyarsa ƙalau, amma yana sujjada daidai yana ruku'u daidai? Kai, zai yi wahala. Haka ne? To da yake sai an ci an sha, sai muka ce to ya za a yi a samu a ci a sha da halal? Allah subhanahu wata'ala yana yi mana ruwa kyauta. Wallahi wasu ƙasashe, ga Saudiya nan, alhazai in sun je suna ji, limamin harami in ya dinga roƙon Allah sai ya yi kuka, dinga roƙon Allah ya yi musu ruwa. Kaga da abin tunanin zuci ne, sai mu ce ai kamar su Makka su Madina kam ya kamata su fi kowa samun ruwa, ko? Amma da yake Allah shine mai baiwarsa inda ya ga dama, wallahi wata shekara sau uku za a yi musu ruwa ko sau biyu. Gaba ɗaya an gama kenan. Amma nan ka ce za ka ɗau alƙalami ka rubuta sau nawa za a yi mana ruwa, kuma da za ka ce lita nawa aka yi bana, ina za ka iya sani? Allah subhanahu wa ta'ala yana mana ruwan nan kyauta. Wai ba ka iya gane ni'imar da Allah ya yi maka sai ka gano matsalar wani. Mun tafi wata ƙasa wa'azi zamanin mulkin soja, da muka je aka yi wa'azi aka dawo, to sai ya zama wa'azi kashi biyu. Wani sai ya dawo na ce, kai wallahi jama'a mu daina zagin shugabanni.
Ga inda wahala take can. Ba fa kwana 7 yayi a garin ba, amma ya gano abin da Allah ya nuna masa da idonsa da abin da ya ji, ya gano akwai wahala a can. Wai tafiya mabudin ilimi. Kul siru fil ardi. Allah ce ka ce mun su yi tafiya akan ƙasa in suna son ilimi. Ku yi tafiya. Na zaune bai ga gari ba. Saboda haka damana damana yi. Jama'ar musulmi, kun ga 'ya'yanmu gaba ɗaya suna gida, da 'yan primary, da 'yan secondary, da 'yan colleges, polytechnics, da 'yan universities, duk suna gida. Kuma gashi ana ruwa, an fara gyaran gona. Yanzu da Allah, bawan Allah, ba za ka iya ɗiban yaran nan ka ce ku zo mu je ba? Kar ka damu da abin da za su yi, ka damu da su san cewa tuwon da suke ci ga inda ake nemo shi da wuya. Illa iyaka karatu ne kawai. Aka ka zare ka tafi gona kai kaɗai, sai ka dare ka dawo kai kaɗai, ‘ya'yanka suna gida suna faɗa. Tun suna zuwa suna wasa har su iya shuka, har su iya ciro, har su iya sa taki. Wani ya kai ɗansa gona, ya ce baba a nuna masa bishiyar gyaɗa. Eh, zai tsinka, shi abin da ya dame shi kawai bishiyar gyaɗa. Don me? Bai san gyaɗa yaɗo take a ƙasa tana ‘ya'ya a ƙarƙashin ƙasa ba. Sai dai ya ganta in an soya ana ci. Wallahi jama'ar musulmi, wasu ƙasashen duk sana'ar ubansu, kafin yaro ya girma ko zai zama wani abu babba, to ya iya sana'ar gidansu. Kai baka komai sai noma, amma 'ya'yanka suna nan suna yawo a gari, yanzu ba a karatu. Jama'ar musulmi, Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, falyanzur al-insanu ila ta'amihi. Haka ne, mutum ya duba abincinsa. In ka zo aka sa ma dumame da safe, dumame da ya amsa sunansa. Allah ya ta mana. Idan ka duba, to Allah subhanahu wata'ala ya ce akwai karatu a gun. In aka sa maka tuwon dare akwai karatu. In aka sa maka abincin rana akwai karatu. Falyanzur al-insanu ila ta'amihi. Abincin da aka sa maka ina ka tuna ya aka yi ya zama haka. Sai Allah subhanahu wata'ala ya faɗa maka yadda aka yi, in baka sani ba, in ka manta, anna sababna al-ma'a sabba. Mu ne muka kwararo ruwa daga sama, kwararowa. Nawa ka biya? Amma ai a duniya an taɓa yanke maka famfo. Saboda me? Ana ce ana biya amma ka ƙi biya, dole a yanke. Haka ne? Amma ruwan da Allah yake yi irin na famfo ne? Daɗin sama iri ɗaya ne? Allahu akbar. Anna sababna al-ma'a sabba. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa. Ashe zubo da ruwan daban, tsaga ƙasar daban. In Allah ya ga dama sai a zubo da ruwan, ƙasar ba za ta tsage ba, ruwan ba zai shiga ya amfani ba. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba. Muka tsirar da ƙwayoyi da wanda aka shuka da gyauro na bara. Idan damuna ta yi, ƙasa ta yi ado, ka fita bayan gari, idonka zai yi daɗi in ka kalla. Fa ambatna fiha habban wa inaban, da inabi, wa qadba, Da kara, irin su rake, irin su takanda. Wa fakihatan wa abba, da kayan marmari da ingirici. Wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum. Allah ya ce mun yi wannan ne don jin daɗinku da dabbobinku. Ya Allah, mun gode. In aka yi ruwa, ɗan adam ya sha, ya yi noma, dabba ta sha, ta ci ciyawa. Saboda haka jama'ar musulmi, damana damana yi, wai akwai wani tsuntsu sunansa ragon maza. Daidai irin lokacin da ake kamar yanzu ana share gona, ana shuka, ana noma, ana sa taki, ana kaza, kukansa a wannan lokaci shine wai haƙorinsa yana ciwo, ba zai iya noma ba, sai na wai a tausaya masa, haƙorinsa na ciwo, ba zai iya noma ba. Aka ce wai sai lokacin da kaka ta yi, ya ga ana ta ɗebo amfani daga gabas da yamma, kudu da arewa, kowa na kaiwa gida, sai ce sunan kukansa a lokacin haka yake yi, yana kwafa, yana cewa da na sani da na yi noma, da yanzu da nan da can da can da can duk nawa ne. Yana nuna amfanin mutane, yana cewa da ya yi noma da duk nasa ne. Allah sa kar mu zama irin tsuntsun can. Jama'ar musulmi, kun ga yanzu saboda wannan larura da Allah ya kawo duniya, wallahi wasu sun fara yi wa duniya fatan tsiya, wai za a yi yunwa. Wallahi tallahi, wai sun duba sun gani corona za ta haddasa yunwa. A ina? Wai a duniya duka. In Allah ya yarda, banda gidan manomi. Haka ne? Allah ya taimake ka kayi nomanka daidai da ƙarfinka. Allah ya taimake ka ya baka amfani. Wa zai ce za a yi yunwa a gidanka? A je can a yi ta a gidan wani. Allah kiyaye mu. Jama'ar musulmi, Allah subhanahu wata'ala ya ce huwa allazi ja'ala lakumul arda zalula, shi ya sanya muku ƙasa horarriya, famshu fi manakibiha, ku yi tafiya a sassanta daban-daban, wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikin Allah, wa ilaihin nushur, kuma zuwa gare shi ake tada ku. Kar mutum ya manta, ya tafi yana noma ko yana sana'a ko yana kasuwanci, yana samu, kar ya manta wa ilaihin nushur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qamatil qiyamatu ko idza qamatis sa'atu fi riwaya, wa fi yadi ahadikum fasilatun, idan kiyama za ta tsaya a hannun ɗayanku akwai dashe. Ga kiyama za ta tsaya, ga dashe a hannun ɗayanku. Fa in istata'a alla taquma hatta yaghrisaha falyaf'al. Idan yana da iko kafin kiyama ta tsaya ya dasa wannan dashen, to ya dasa. Wannan yana nuna mana me? Yana mana cewa kai wannan ya ce shi ya tsufa, tunda na tsufa ya zan dasa dibino yanzu, ya zan dasa zaitun wanda sai an shekara 40, wani 30 kafin a fara amfana da shi. Wai shi tunda ya kusan mutuwa ba zai dasa ba. To amma mun samu magabata su suna dasawa ne saboda 'ya'ya da jikoki, kamar yadda suke ci yanzu, abin da suke ci iyaye da kakanni suka dasa. Saboda haka idan har ba za ka dasa ba, to ka yi wa na baya mugunta, da na gabanka ya yi maka haka da baka samu ba.
Wannan yana nuna mana me? Yana nuna babu karaya. Karka ce tun da duniya za ta ƙare, ni wanne noma zan yi, tun da duniya za ta ƙare, ni wanne gida zan gina. A'a, ai musulunci ya bar babin gado. In mutuwa ka yi, in ƙiyama ce ta tsaya, Allah zai baka ladan abin da ka aikata. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min muslimin yaghrisu gharsan aw yazra'u zar'an, ba wani musulmi da zai dasa dashe na kome ko ya shuka wata shuka, fa ya'kulu minhu tayrun aw insanun, tsuntsu ko ɗan adam ya ci, illa kana lahu bihi sadaqa, face ya kasance sadaka ce yayi ma tsuntsu da dabbobi da ƙwari da ɗan adam. Ka san kuwa da wuya ka yi noma a ce tsuntsu ko wani ƙwaro ko ɗan adam bai amfana ba, ko dabbobi. To sadaka kake yi lokacin da baka yi noma ba, da mai za ka yi sadakar? Allah bai baka kuɗin da za ka yi sadaka ba. Amma in ka yi noma, ka bar abin sadaka. Allah taimake mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana barin saura, ya hana barin saura. Kai, me saura? Wancan yaron, me saura? Miƙe tsaye da Allah, yi haƙuri, ba don reni ba. Kun gan shi, juya haka, ka juyo ta haka. Yawwa, to zauna. To jama'a, bai san saura ba. Ka duba, amma fa ba ranar da baya cin tuwo. Kuna ji jama'a? To yi min kiyasi da abokansa, su sun sani. To saura ita ce wurin da aka saba nomawa, aka bar shi ba a noma ba saboda gazawa ko wani dalili, shine saura. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana barin saura. Duka shine ko wani dalili ko ƙarfinsa ya ragu, ana so ya sake ɗan ƙarfi a sake dawowa. Yawwa, to shi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man kanat lahu ardun falyazra'ha, man kana lahu ardun falyazra'ha. Wanda yake da gona ya shuka. Kana da gona? Kana da ita, to ka shuka. In ji wa? In ji Annabi. In aka ce yadda kai haka ɗan uwanka yayi, to sai an bar garin duka. A ka ce ba za ka yi ba, wancan ma ce shi ma haka, to za a zauna haka ne? Wanda yake da ƙasa ya shuka, aw liyamnaha akhahu, ko kuma ya baiwa ɗan uwansa ya noma. An bar saura kenan? Ko ya noma ko ya bar wa ɗan uwansa ya noma. Fa in aba, idan ya ƙi, falyumsik ardahu, ya riƙe ta da kyau, ya yi mata tanadin zai noma ta baɗi. Me yasa a nan bai ce to ya sayar ba? Ko ya ce maka to ya sayar? Falyumsik ardahu. Saboda me? Saboda da kakanninka sun sai da gonar ku, da babanka bai gada ba. Yanzu gonakin babanka in ya sayar, yaya za ka yi? Da ya sayar kuma bai je ya sayi wata mai kyau a nesa ba, don gona ta zama nesa yanzu. Idan gonakinku gari ya iso, sai ya zama plot fegi-fegi, aka sassayar, aka sassayar, ka je ka sayi wata gonar, A wani wuri inda take da ƙarfi, ko kuwa da ka saya sai kai sai mashin sabo guda ɗaya kana hawa kasiya. Eh? Da ya sai da gonar sai ya sai mashin kasiya. Na biyu ya je kantin kayan yara ya sassayo, ya sassayo, ya sassayo. Mai ƙoƙarin sai ya ƙara aure. Kaga mahaukaci ne wannan, ka sai da gona ka ƙara aure. Fi sabilillahi, ai ya kamata ka sayi gona ne ka yi aure. Ka sayi gona domin in kana da mata ɗaya, in ka ƙara ɗaya to ya kamata a ce ka ƙara gona, don yanzu abincin da kake ci ya ƙaru. To jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu formula da za mu bi don saboda rayuwa. Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu an tambaye shi, a taghrisu ba'da al-kibar? In sayyidina Uthman, zaka dasa dashe bayan ka girma ka tsufa? Wani irin tunani ne wannan? Sai ya ce, eh, li'an tuwafiyani sa'atu, ƙiyama ta same ni, wa ana minal muslihina, ina cikin masu gyara, khairun min an tuwafiyani wa ana minal mufsidin. Kaga mufsidi shine wanda yake noma kenan, muslihuna masu noma. Yace in dasa wannan kiyama ta same ni bai girma ma bare in ci, to ya fi min akan kiyama ta same ni a kwance sai ci. Don ba a tuba da ci, amma da yawa sun tuba da noma. To idan aka tuba da noma, to a ƙarasa sauran maganar. Sauran maganar ita ce a tuba da ci, sai a yi balance kenan. To kun ga jama'a, wani ya ce to shi yanzu fi sabilillahi ba shi da kuɗin taki. Wallahi ka tambayi kakanka in yana da rai, ka ce don Allah kaka, kafin zuwan takin zamani ya kuke noma? Ka ji labari. Kuma samun dama mata yanzu da dabbobi suka yi yawa, taki ake ɗiba a kai gona a watsa, ya fi takin bature ƙarfi, in ji manoma, in ji mu kenan, in ji mu, mu da yake ganau ne. Wani ya ce shi ya zai yi, sai in ce to ka yi gona kamar faɗin cikin masallacin nan, in kai kaɗai ne cikin masallacin nan ba za ka iya nome shi ba cikin masallacin nan. Idan Allah ya taimake ka da 'yar matar ka ɗaya da 'ya'ya biyu ko uku, kafin ka ƙara, to cikin masallacin nan ya ishe ka ka shekara kana ci, in Allah ya sa albarka a ciki, da wake da masara cikin masallacin nan. To ba za ka iya ba. Kuma kana nan kana yawo a gari, in kana da ɗan salare ɗan kaɗan da la yusmin wa la yughni min ju'in, kwana uku huɗu salare ya ƙare, sauran kame-kame. Kuma shi mai awu ba ruwansa da kuɗinka ya ƙare, mai sai da gero da dawa da masara da shinkafa ba ruwansa, ko kuɗinka ya ƙare ko bai ƙare ba sai ka biya ka ya baka. To idan a ce ba saya za ka yi ba fa, ce hajiya a sake buɗe buhu. In ya kare a ce a sake buɗe wani. A gidan wa? A gidan manomi. Allah ya ƙara wa noma albarka. To jama'a, ba a ce ka yi dogon buri ka ɗebi gona ka kasa nomewa ba. Ɗebi daidai da kai ka samu albarka.
Ka samu lada, ka samu abinci. Shugaban malamai a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya sha faɗa mana, ya ce wallahi shi in ya sa shinkafarsa a gaba da ya noma yana ci, sai ya ji tafi kowace daɗi. To ni ma haka. Amma idan ya zamanto ba ka yi, ba ka koyar da a yi ba, lokaci ya zo a ce masara ta yi tsada, wayo Allah, masara ta yi tsada. To idan kana da ita, ina ruwanka da tsadarta? To jama'ar musulmi, malaman Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna da shugabanninsu da 'yan agajinsu da kowa da kowa, kowa ya koma gona, in ji a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ranar Asabar da ta wuce da muka je gaishe shi. Ya ce kowa ya koma gona a shuka abubuwa daban-daban. Allah ya mana albarka, Allah ya taimake mu. Sauran bayanai sai mun samu lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.